Abubuwa da dama da suka faru a wannan mako da muka yi bankwana da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bari mu fara yin burki a jamhuriyar Nijar da ake ganin cewar mahukunta a ƙasar suna ta ƙoƙarin yadda za su ciyar da wannan ƙasa gaba. Wanda ko da a baya-bayan nan an ji wani yunƙuri da shugaban ƙasar ya yi na ƙara jihohi, maimakon guda takwas ko tara ne da suke da shi, yanzu an ce sun zama guda 10 wani abu. Wanda hakan ake nuna cewar kamar eh haƙiƙa kwalliya na biyan kuɗin sabulu ta fuskar shugabancin da shi Muhammad Tchiani yake yi.
Ba shi ne ci gaban ƙasa ba, ƙara mata state. Ci gaban ƙasa na farko tattalin arzikinta ya dinga haɓaka. Sannan ya zama al'umma suna cikin tsaro, suna cikin amana. To za ka ga cewa a hawan Tchiani ya janyo wa mutanen Nijar asara mai yawan gaske. Domin ya ce dukkan wasu daga raƙumi, sa, rago, tunkiya, akuya ba za a shiga da ita kowace ƙasa ba.
A har yanzu akan wannan gwadaban ake?
Har yanzu ina nan a kai, kaga ya dankufar da su, ya cutar da su. Don haka wannan ba shugaba ne da za ka ɗauki cewa wai ina da kishin ƙasa ba. Nijar ba su da zaman lafiya. Sannan duk ɗan ƙasa idan ya yi maganar ‘yanci zai ɗauke shi ya je ya kai shi watan gidan kaso. Don haka wannan ba shugaba ba ne. Shugaba na ƙwarai, mutumin kirki, adalin shugaba shine watan Bazoum. To ya zo ya ce ya ci amana, kuma yadda ya ci amanan nan Allah baya zalunci. Shi ma wasu za su zo su gama da shi, haka rayuwar take ai. Idan ka ce wani bai isa ba, to kai ma watan wata rana kai ma ba za ka isa ba.
Wai har yau ba ku nazarto irin ƙoƙarin da yake yi wa wannan ƙasa da ake ganin cewar kamar yau ta fi jiya akan yadda ƙasar take?
Ta fi jiya lalacewa. Yawwa, duk mutumin da ya san Nijar a da ya san cewa yanzu Nijar ta lalace ƙwarai da gaske game da rayuwar al'umma, kasuwancinsu, zamantakewarsu, duk ya lalace saboda ya zo duk ya lalata musu, saboda ba ƙwararren soja ba ne da yake da ƙwaƙwalwa mai kyau, bai kuma da tunani mai kyau, baya tunanin al'ummarsa, baya tunanin ƙasarsa. A'a, mulkin yake tunani ya yi, ya yi abin da ya ga dama, sannan dukiyar Nijar ta koma ta zama tasa. Kullum za ka ga cewa inda ka san watan mayaudari, kuma ba na ce ma mayaudari ne, duk inda ya ga mutanen Nijar za su gane gudunsa sai ya ɓullo wannan hanya. Ya ce Najeriya ta yi kaza, wane ne maƙotanta sun yi kaza, sun ce za a yi wa Nijar kaza saboda sun haɗa baki da 'yan ta'adda. Zancen banza ne, zancen wofi daga bakin wannan Tchiani ne baya ƙarewa. Amma ka ga Bazoum mutumin kirki ne, kuma Allah zai sako mana shi har gobe har jibi. Yanzu ne mutanen Nijar suka tabbatar sun yi asarar shugaba, shugaba mai son zaman lafiya, shugaba mai ci gaban ƙasa. Amma saboda wannan wasan hankali da yake da su, yadda ka san gaddo-gaddo wacce ake sa igiyan nan a tuƙa a sa ta a ƙasa a ce canki. To haka wannan sakaran sojin ya mai da mutanen Nijar.
Amma ai ya kawo wani ci gaba da lokacin Bazoum ɗin babu, na samar da wani kamfani na zirga-zirgar motoci a cikin gida, misali a ƙasar Nijar ɗin shi Tchiani a yanzu haka misali 'yan Nijar za su dinga zagawa ko ina, sufuri zai wadata, kuɗaɗen shiga za su inganta, a ƙara gina na Nijar ɗin.
To yanzu Alhaji haka kawai don ka hau mota babu tattalin arziki mai ƙarfi, babu kasuwanci mai ƙarfi, ya haƙa su ya sa su a rami gaba ɗaya, kasuwanci babu. Harkar business yanzu kamar tsakanin Najeriya da Nijar, idan a kullum za a yi harkar kasuwanci kana jin naira biliyan nawa take fita, naira biliyan nawa muke samu, naira saifa biliyan nawa suke samu su. Yanzu ka je nan sun ga tireloli sun fi 10 hayan Nijar ake kai shi da sauransu. Kuma amma sai sun bi ta ɓarauniyar hanya saboda ya ce ba shiga ba fita, saboda bai da imani. Bai san mutuncin mutanen Nijar ba, bai san kimarsu ba. Shi yanzu gaba ɗaya in gaya ma gaskiya ya zama ƙudumus, irin wata cuta da suke kama kaji wata baƙa. To shi ƙudumus ne a Nijar. Don haka zamansa ba shi da amfani, kuma duk mutane 'yan koransa sun riga sun yarda cewa ana ɗan ba su suna lasawa, kaji suna magana banza da wofi, suna yaban Tchiani.
Haka wannan akwai sakarci, akwai rashin ilimi, akwai rashin basira, duk ga suna haka suke gida mai kamar sa. Don haka muna addu'a, Allah Ubangiji ka saki Bazoum don darajar sunayenka. Muna nan muna addu'a, kuma ba za mu fasa sa Bazoum ba, ba za mu fasa masa addu'a ta fatan alkhairi ba, kuma da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah sai ya karya gwamnatin Tchiani da ƙarfin ikonsa Subhanahu wa Ta'ala, domin zalunci ba ya ɗora abin da zai iya cewa.
To.